Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma annabi masu bibiyan mu, barkanmu da wannan lokaci. Kafin na ba da wannan sirri, sirrin da idan kuka yi maganan kuɗi da mutum zai cika ma alƙawari. Wato akwai wanda suke fama da matsalan za ku yi maganan kwangila ko maganan aiki ko kana bin bashi ko zai sayi kayanka, kun gama lissafi, daga baya sai ka ji shi shiru. To ga maganin ku nan na kawo bi'iznillahi ta'ala. Kafin na yi bayanin wannan sirri, zan ƙara tallata muku wato sabulun mu na jalfu da muke haɗawa, akwai manya da ƙanana wanda muke saidawa, wanda ya shahara wajen warware sihiri, ƙulle-ƙulle, jifa, iska da sauransu. Duk wani nau'in sihiri sabulun nan na warware shi, kuma mutane da dama sun saya sai san barka.
Kai, kana fama da matsaloli daban-daban amma baka san me zaka gwada ba? Jira ka gani. Wannan shine sabulun jalfu na TAM Basiru Nigeria Limited. Ni ma sai da na gwada kafin na yarda. Sabulun jalfu yana daga cikin shahararrun kayayyakin TAM Basiru Nigeria Limited, kuma yana da ingantaccen ƙamshi da kyau ga fata. Abin da na fi so shine ingancinsa, kuma gaskiya kwalinsa ma yana nuna ƙwarewa. Wannan shine sabulun jalfu. Yanzu na fahimci dalilin da ya sa mutane da yawa suke neman sabulun jalfu na TAM Basiru Nigeria Limited. Gaskiya yana burge ni. Idan kana neman sabulun jalfu na asali, ka ziyarci TAM Basiru Nigeria Limited yau. Ka yi odarka yanzu kafin jigila ta gaba. Muna jiranka.
Sannan ana samun zobuna ingantattu da muke haɗawa. Zobuna da ya shafi masu duwatsu, masu hatimai, na kowane irin buƙata da mutum yake da shi, ko na hadimi, ko wato zobe da ya shafi wani abu kake so a maka a kansa, masu ɗaukaka da na farin jini da dai sauransu, suna nan bila adadin. Ba na so bidiyon yayi tsayi ne. Sannan kuma ana samun turaruka ingantattu a wajenmu na ayyukan almajirci. Kowane irin turare, manya da ƙanana, ingantattu, kuma mutum ko ba a kusa yake ba muna iya aika masa kamar yadda aka san mu. Muna iya aika wa mutum ko da ba a kusa yake ba in ya saya kayan mu bi'iznillahi ta'ala.
Tsaya, kada ka wuce. Wannan bidiyon na iya zama mai amfani gare ka. Da farko ka danna like, follow, share da subscribe. Sannan ka rubuta Allahumma cikin comment section. A Taskar Asirai Malam TV muna samar da turare iri-iri masu inganci. Muna da zobba na azurfa masu kyau da ƙirar zamani. Haka kuma muna da littattafai da sauran kayayyaki. Idan kana son yin oda, abu ne mai sauƙi, ka tuntube mu ta WhatsApp ko kuma ka ziyarci shafinmu na yanar gizo. Muna karɓar oda cikin sauƙi kuma muna aika kaya zuwa duk inda kake. Mun gode da amincewarku. Muna ƙoƙarin samar da ingantacciyar hidima. Domin ƙarin bayani muna maraba da ku. Muna maraba da ku a kowane lokaci. Duk inda kake, za ka iya yin odar kayayyakinmu cikin sauƙi. Muna shirya oda cikin tsari mai kyau. Kuma muna aika kaya zuwa dukkan jihohin Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Me yasa mutane da dama suke zaɓar Taskar Asirai Malam TV? Saboda muna ƙoƙarin samar da kayayyaki, muna ci gaba da kawo sabbin bayanai da shirye-shirye masu amfani. A Taskar Asirai Malam TV da kawo muku darussa masu amfani domin rabawa masu kallo ilimi da bayanai. Burinmu shine ilimantar da jama'a. Mun gode da amincewa da Taskar Asirai Malam TV. Muna ƙoƙari kullum wajen inganta hidimarmu da kuma kawo kayayyaki cikin tsari mai kyau. Muna farin cikin yi muku hidima. Idan kana son ci gaba da samun sababbin, da farko ka danna like, sai ka follow, ka share wannan bidiyo domin wasu su masu amfana, kuma kar ka manta da danna subscribe. A saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da lokacin da kuka ba mu. Muna godiya da amincewa da kuke ci ga Malam TV. Idan kuna buƙatar ƙarin bayani ko kuna son tuntubar mu, muna maraba da ku a kowane lokaci. Mun gode ƙwarai da kallon wannan bidiyo. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, kada ka manta ka danna like, follow, share da subscribe.
Sannan bayan haka akwai masu min tambayoyi da neman ƙarin bayani akan makarantar mu na online. ‘Yan uwa, abin da ya sa muka buɗe wannan makaranta na online saboda ƙara faɗaɗawa ‘yan uwa almajirai su gane harkokin almajirci da kuma abun da wato ya kamata su sani ɓangaren canjin abubuwa da dama harkar almajirci. So da yawa yanzu almajirai da suke harkar almajirci ba su san da cewa wasu abubuwan an canja su ba.
Ko wasu abubuwan sun daina yi ba, ko wasu laƙunƙuna ma da suke hannunsu sun daina yi ba, ba su da ilimin gyarawa, kama daga binciken hisabi, kama daga ramli, kama daga aufaq, kama daga auƙat, ilimin siniya, ilimin ruhaniya, ga su nan ilimin tasrif, ilimi daban-daban daban. Makaranta ne da muke karantarwa online wanda ya shafi department daban-daban har 16. Duk mai so yana iya tuntuɓar mu, kuma a Telegram muke gudanar da wannan karatu. Kuma duk karatun da ka yi za mu baka shaidan ƙoƙarinka, muka ga ƙoƙarinka akan wannan ɓangare na ilimi. So da dama masu da'awan ayyukan almajirci ba kowa ya haɗa wa'innan ilimi ba, ko kuma ba kowa yake da sani akan wato wannan harkokin almajircin ba. Kawai dai ya tsinta ne a ciki, ko ka ji an ce maka gada ya yi daga gun kakansa ko babansa. Ɗaɗɗaya ne za ka samu wanda suka san abun wato sani na haƙiƙa. Shi yasa ake samun madamfara da macuta a harkokin almajirci. Kuma ya dace ko da ba harkan kake yi ba, yana da kyau ka yi karatu domin ka gane wato almajirai na kirki da kuma mayaudara. Wannan makaranta mu na Traditional Medicine Academy tana iya ƙoƙarinta, Traditional Medicine Academy Online tana iya ƙoƙarinta wajen wato fayyace ilimomi daban-daban, wanda idan kai ba almajiri ba ne, misali kai wannan karatu, kana jin almajiri a social media yana bayani, to ka san ba almajiri ba ne, taka haye ya yi. Don aikin almajirci ba iya idan kai aramma ba ne, misali iya karatun Ƙur'ani ka sani, ko iya shi ka rubuta, ko iya shi ka haddace, a'a. Shi aikin almajirci ba iya wannan ba ne. Abubuwa da yawa yake haɗuwa ya ba da cikakken almajiri ko malami mai aikin addu'a. Dole sai ka san ilimin bincike, ka san ilimin wato lokaci, ka san ilimin aiki da ya dace ka yi akan buƙata kaza, ka san ilimin jinya na iska ne, ka san ilimin ya za ka yi ka warware wannan sihirin, kuma wane irin nau'in sihiri ne. To duk wannan bayanin na da yawa, ba shi na zo yi ba. Bari in ajiye a nan, duk mai buƙatan shiga ko ƙarin bayani zai iya mana magana a WhatsApp.
Ko ka taɓa yin mafarkin samun ilimi mai amfani ba tare da barin gidanka ba? Ko kana neman makarantar da za ta haɗa ilimi, bincike da koyarwa cikin tsari na zamani? Barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Dr. Sharif Basiru Ta'em, ta yanar gizo cikin tsari na zamani. Barka da zuwa makarantar magunguna. Koyi hikimar maganin gargajiya a kan layi. Samun shaidar ƙwarewa daga gida. Yi rajista yanzu domin farawa. A yau, mutane da dama suna neman ilimi mai inganci, amma ba kowa ne yake da damar zuwa makaranta ba. Saboda haka muka kafa Traditional Medicine Academy domin kawo ilimi cikin sauƙi ga duk. A cikin makarantarmu akwai sassa daban-daban waɗanda aka tsara domin baiwa ɗalibai ilimi cikin tsari mai zurfi. Za ka samu damar koyon esoteric spiritual studies, haka kuma muna koyar da natural sciences. Wannan ya haɗa da nazarin ganyayyaki, jikin ɗan adam da kuma ilimin halitta. Sannan akwai ilm ar-ramli da har ila yau muna koyar da ilm al-awqat, ilm al-abraj da kuma asrar al-haqiqa. An tsara kowane fanni cikin tsarin koyarwa na zamani. Sauran manyan sassan makarantar sun haɗa da ilm al-wajh, ilm al-kafi, ilm at-tasrif da kuma ilm ar-ruhaniya. Dukkan waɗannan darussa ana koyar da su cikin cikakken tsari. A makarantar mu ba wai karatu kawai ake yi ba, cikakken tsarin koyon zamani. Za ka samu darussa ta PDF, audio, HD video. A cikin wannan makaranta za ka samu cikakkun littattafan karatu, darussa masu tsari, bayanan bincike, PDF, audio da kuma darussan bidiyo. A nan ba wai kallon bidiyo kawai ake yi ba. Ɗalibai suna samun damar halartar darussa kai tsaye, suna yin tambayoyi, suna samun amsoshi, suna tattaunawa da malamai. Bayan kammala karatun da kuma cika dukkan sharuɗɗan makaranta, ɗalibi zai samu Certificate of Competence. Wannan takardar shaida tana nuna cewa ya kammala karatunsa cikin nasara. Yin rajista a makarantarmu yana da sauƙi. Zaɓi darasin da kake son karantawa. Cika bayanan rajista, kammala biyan kuɗin karatu. Da zarar an tabbatar da rajistarka, za ka samu damar shiga karatu kai tsaye. Makarantarmu tana haɗa masu neman ilimi daga wurare daban-daban. Ta hanyar karatun kan layi inda kake, za ka yi hulɗa da malamai da sauran aminci da inganci.
A makarantar mu ana koyar da darussa cikin tsari mai sauƙin fahimta. Malamai suna ba da jagoranci ga ɗalibai tare da amsa tambayoyinsu cikin girmamawa da ƙwarewa. Manufarmu ilimi yana bunƙasa ne ta hanyar karatu, bincike da ci gaba da koyo. A makarantar mu muna ƙarfafa ɗalibai su zurfafa fahimtarsu, su yi nazari cikin. Da zarar ka kammala karatunka, za ka kasance cikin al'ummar ɗaliban masu ci gaba da koyo. Za ka ci gaba da samun bayanai da sauran ɗalibai. A gare mu, ilimi tafiya ce da ba ta ƙarewa. Idan kana son shiga wannan tafiyar ilimi, ka ziyarci shafin yanar gizonmu, ka shiga Telegram community domin samun sabbin bayanai. Idan kana buƙatar taimako, ƙarin bayani, ka tuntube mu ta WhatsApp. Yanzu ne lokacin fara tafiyar iliminka. Rajista ta buɗe, zaɓi darasin da ya dace da kai, kammala rajista cikin sauƙi, ka fara karatu daga duk inda kake a duniya.
Na ji daɗin yadda darussan suke cikin tsari.
Kuma suna da sauƙin bi.
Na samu damar yin tambayoyi.
Mun gode da duk malamai suna ba da bayani cikin natsuwa. Ka buɗe sabon babi na rayuwarka ta hanyar neman ilimi. Traditional Medicine Academy Online tana maraba da masu neman ilimi daga ko'ina. Ka yi rajista yau. Mun gode da lokacin da kuka bamu. Muna fatan wannan bayanin ya taimaka muku. Idan kuna son fara wannan tafiyar, muna maraba da ku. Allah ya sanya alkhairi.
A bari mu shiga kan sirri da muka kawo muku kamar yadda muka yi bayani a farko. Idan kana fama da wannan matsaloli da muka faɗa, ko a ma alƙawari ba za a cika ba, ko kana bin kuɗi kuɗin ya ƙi fita, ko kana sai ka samu kwangila, ko kun yi maganan kwangilan wani aiki da mutum sai abun ya lalace ko ya tsaya, ko kuma mutum ne zai sayi kayanka, kun gama lissafi har ka tura mai account number, saura ya sa ma kuɗi, ka haɗa ka aika masa, a nesa yake, in a kusa ma yake, ko ma a ina, sai abun ya tsaya. To ga maganin ku. Me ake nema shine, na farko ana samun wato ƙafofi guda biyu na tsuntsun shirwa, ƙafofi biyu na tsuntsun shirwa, wannan tsuntsu da yake ɗauke kaji haka, ƙananan kajin nan, ƙafofin shi guda biyu. Sai kuma a samu wato farcen belbela, tsuntsu belbela farin nan, faratunan ƙafansa gaba ɗaya ake samu, sai a haɗa a daka. Idan aka daka su dakan hayaƙi, to sai a samu wato kitsen kora, sai a gauraya da shi. Idan aka gauraya da shi, sai a wato dinga turare da shi. In za ka kwanta bacci ka gama aiki, ka turare hannayenka da ƙafafunka, kana mai addu'an Allah ka sa duk maganganun da muka yi na kuɗi wanda za a turo min da kwangila, Allah ya sa a bani da sauransu. Ka yi addu'o'i sosai. Insha Allahu kana wannan turare, kai ba za ka yi kwana 3 zuwa sati kana yi ba face ka fara ganin wasu, in wasu kwangilan ma magana kuka yi kawai za ka tura account ka ji shiru, to sai dai ka ji alert kawai an tura ma kuɗi. Eh, wannan sirrin bai da wani wahala. A nan za mu dakata. ‘Yan uwa, sai a yi sharing da liking da following, sannan a rubuta salatin shugaba alaihi salatu wassalam a comment section. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.